Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Darasinmu na wannan lecture wanda za mu yi wato na ƙarshe a kuma kwana na ƙarshe wato na wannan faɗakarwa na kwana 10 na International Islamic wato Conference mai suna Peace the Solution to Humanity. Darasinmu na yau shine menene wato manufan wato rayuwarmu a wannan duniya. Ina tambaya na ce nawa ne daga cikinmu wato muke zama wato a rayuwarmu mu tattauna akan wato menene wato manufan halittarmu da rayuwarmu a wannan duniyan. Ina tambaya na ce nawa ne daga cikinmu wato muke zama mu nutsu mu ma yi tunanin cewa shin menene ma dalilin da ya sa Ubangiji ya halicce mu. Mu tambayi kanmu menene manufan halittarmu kuma me muka zo yi a wannan duniyan. To bari mu fara bincikenmu wato tun daga wannan taron kawai. To zan buƙaci dukkan mutanen da suke wannan taron, kowane ɗaya daga cikinku ya tambayi kansa in ya taɓa yi a rayuwansa, wato ya zauna ya yi tunanin menene muhimmancin halittansa. In ka taɓa yi, don Allah ka ɗaga hannunka. Muna so mu gwada daga wannan taron mu gane cewa mutane nawa ne suka taɓa zama suka tattauna menene muhimmancin rayuwansu. A to yanzu dai daga nan ina hango wato hannaye 10, 15 ko kuma in ce 100 a kuma taron sama da mutane 100,000. Less than 0.1% kenan. Duk da wasu suna jin kunya ne wato su ɗaga hannunsu. To duk da mun haɗa da su sai mu ce less than 1% na mutanen da suke nan wanda suka zauna suka tattauna a rayuwansu akan menene muhimmancin halittarmu. To amma in tambaye ku, shin kuna gani ya kamata a ce mun san muhimmancin halittarmu? To domin mai nazari, bari ba ku wani ɗan misali. Akwai wani mutum ya kasance wato matafiyi ne, to sai iso inda hanya wato ya rabu masa, to sai tambayi wani mai wucewa, ya ce masa shin wancan hanyar ina ne za ta kai mutum? To sai wannan mutumin da aka tambaya ya ce kai ina kake so ka je? Sai mai tambayan ya ce shi kuma ina ne? Sai wanda aka tambayan ya ce to ka bi kowane hanya tunda ba abin da zai canja daga manufanka. To ku fai tunani, ku gane cewa shi wannan matafiyin bai da wani manufa. To shi sa duk abin da ya yi, wato duk matakin da ya ɗauka, tunda bai da wata manufa, to ba abin da zai canza manufansa tunda shi ya ce ko ina yana so ya je. To mu sani da dama daga cikinmu irin wannan rayuwar wato muke a wannan duniyan. Bari in ƙara baku wani ɗan misali. Ku yi tunani a ce ga wani magini wanda ya tada harman yin wani gini, sai kwatsam ya fara wato taunan foundation, ya tona wato rami wato a matsayin foundation nashi. To misali sai wani ya tambaye shi ya ce shin wannan ginin da kake so ka yi mai hawa nawa ne za ka yi? Ya ce shi bai sani ba. Aka sake tambayansa aka ce kowane ɗaki ƙafa nawa zai ci? Ya ce ni ban yi tunani a kai ba. To kaga wannan maginin bai da wani buri wato da yake so ya cimma. To an taɓa samun wani mutum wanda ya gaya wa makwabcinsa, ya ce masa karenka koyaushe yana bin motoci wato da abin hawa yakan bi su da gudu. Ya ce abin da yake ban mamaki, shin karenka zai iya kama wata mota ko in yi bita da gudun nan? Sai makwabci mai karen ya bashi ansa ya ce ni kuma abin da yake ban mamaki shine ba wai ko ya kama motan ko kar ya kama ba, nake tunani in ya kama motan shin me zai yi wa motan ne kan? To kaga shi mai tambayan da yake cewa yana mamakin shin karen zai iya kama motan kuwa, kaga bai hange nesa ba. Domin ka lura makwabcinsa shi mai karen ya hanga ne ma can gaba yake cewa to shin in ya kama motan shin kan me zai yi motan ne kan wai? To abin fahimta kowane abu na rayuwa ana so a san manufansa. To amma abin takaici da daman mu muna yin rayuwarmu ne kawai kara zube ne kawai, kamar dai rayuwar wannan karen. Shi sa ma zaka ga wasu mutane wato sun gama makaranta, idan ka tambaye su to yanzu wani buri suke so su cimma, da dama su dai damuwarsu su ga kawai sun gama makaranta. Da dama da zaka tambaye su me za su yi tunda sun gama makaranta, za su ce ba su yi tunani ba tukun. To da daman mu Muna yin rayuwarmu ne kamar wannan matafi da na kawo misali, ko kuma kamar wancan kare da na misali da shi mai bin motoci a guje. Mukan yi rayuwa ne ba tare da sanin burin da muke so mu cimma ba. To da daman mu mukan yi sha'awar rayuwar wasu ne ba tare da mun yi bincike a kai ba, domin mu bamu da manufa namu na kanmu. Akwai ɗalibin da zaka tambaye shi, ka ce masa me yasa kake yin commerce? Zai ce maka saboda ni ma abokina na ga yana yin commerce ne. Mutane da dama wato sukan kwaikwayi rayuwar wasu ne kamar aktoci da wanda suka shahara ba tare da sanin abin da ke ƙunshi a ciki ba. To an samu wani lokaci da wani daga ƙauye ya zo birni, wato yana so ya zama miloniya. To da aka tambaye shi, aka ce masa me yasa ka shigo birni wato nan Bombay? To sai ba da amsa, ya ce shi yana ta ganin wato Amitabh Bachchan a cikin fina-finan Hindu. To shi a tunanin wancan ba ƙauyen yana tunanin Amitabh Bachchan rana ɗaya zo birni daga ƙauye, wato ya yi arziki lokaci guda. To shi sa ma za ka ga mutane da dama suna zuwa daga ƙauye suna shigowa garin Bombay, suna kuma samun ƙoƙari su samu muhalli su zauna wato a garin Bombay saboda su samu kuɗi a lokaci guda. To ba Bombay kaɗai ba, da daman birane za ku ga ana cika su. To shi sa da dama za ku ga wato aktoci da wanda suka shahara su ake ɗauka su zama wato brand ambassadors na wasu kayayyakin sayarwa. To an samu wani mutum da ya saya wata sabuwar mota wato Hyundai i10. Da aka tambaye shi me yasa ka siya wannan kalan motar, wato wannan Hyundai i10 ɗin, sai ce aktonsa da ya fi so wato Shah Rukh Khan shi ma ya siya wannan Hyundai i10 ɗin, shi sa ya saya. To fa kar kai mamaki idan har Shah Rukh Khan ya taɓa zama a cikin wato Hyundai i10 ɗin nan, sai dai kawai a lokacin da ake wannan tallan motar. Za ka iya samun Shah Rukh Khan yana da Mercedes ko BMW da wasu motoci na daban, ba lallai ne a ce ya mallaki wannan Hyundai i10 ɗin ba. To ku biyo mu domin sauraron ƙarashin bayanin malam ta yadda yake ta kawo misalai domin jawo hankulan mutane domin su san muhimmancin rayuwarsu a wannan duniyan. A tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.